Godiya ta musamman ga ɗan wasa Kylian Mbappe, wani ɗan wasa Kylian Mbappe shine ya taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad da ci 4-1. Wanda idan muka duba ɗan wasa Kylian Mbappe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ba ƙaramin ƙoƙari yake ba, yana ba da gudunmawa kusan kaso 80 a cikin 100. Ɗan wasa Kylian Mbappe shi yake ba da wannan gudunmawar da ake bayarwa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A jiya ɗan wasa Kylian Mbappe sai da jefa ƙwallayensa guda uku, ma'ana har ya hat-trick. Wanda idan muka duba ɗan wasa Kylian Mbappe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, babu wani ɗan wasa wanda ya kai ɗan wasa Kylian Mbappe. Duk da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a season ɗin da ya wuce suna cewa ɗan wasa Kylian Mbappe ba sa son sa kuma suna so a kore shi. To amma ɗan wasa Kylian Mbappe yana da ƙoƙari, sannan kuma yana da amfani a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Idan ba ku manta ba, a wannan wasan da aka buga tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol, ɗan wasa Kylian Mbappe shi ma ɗan wasan ya ba da gudunmawa sosai. Ana ganin kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba za ta iya doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol ba. Sannan magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suna cewa dama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba ta da kyau, ba ta da kyau. Gashi sun ci wasa da ƙyar. To amma a jiya fa suka tabbatar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona lallai fa su kula za su iya, dan haka sun zo da kyau. Idan muka duba wasan, gaskiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi abin da ya kamata, duk da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana sa bal, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad ta cire wannan ballon, amma ɗan wasa Kylian Mbappe ya dawo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid cikin wasan, sannan kuma ya taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi nasara da ci 4-0. Wanda idan muka duba ɗan wasa Kylian Mbappe a tarihin La Liga, babu wani ɗan wasa wanda ya kai shi yawan hat-trick. Daga shi sai ɗan wasa Robert Lewandowski, sai ɗan wasa Slot. Kuma za ka yaba masa irin ƙoƙari da yake yi da kuma gudunmawa da yake bayarwa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Sannan shi kansa mai horar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Jose Mourinho, shi ma ya yi ƙoƙari, ya yi abun a yaba, sabila da ya yi ƙoƙari duk abin da za a yi a wannan wasan kuma ya yi, kuma za ka yaba masa da irin ƙoƙari da yake yi. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Sergio Busquets ya zama assistant manager na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar yadda Fabrizio Romano ya wallafa. Sannan game da ɗan wasa Joao Cancelo, ɗan wasa Joao Cancelo ya taso daga birnin Riyadh zuwa birnin Barcelona. A yanzu haka ya sauka a birnin Barcelona domin a zo a gwada lafiyarsa. Sannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tanadi jirgi na musamman domin ɗauko ɗan wasa Rodri daga birnin London. Wanda ɗan wasa Rodri kowa san ɗan wasa ne mai kyau, kuma idan ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona zai yi ƙoƙari kuma zai taimaka wa ƙungiyar matuƙa. Sannan game da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana nan tana tattaunawa da wakilin ɗan wasa Lautaro Martinez na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Wannan idan aka ce ga Lautaro Martinez, ga Joao Cancelo, ga kuma ɗan wasa Rodri, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta yi ƙoƙari, kuma dama burinsu shine su lashe gasar Champions League, kuma wannan ba ƙaramin buri bane ba, kuma wayannan 'yan wasannin za su taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona domin ta cika burinta gaskiya.